Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. 'Yan sanda sun fi su 20 suka zagaye gidan Iya tare da cafke su lalata gaba ɗayansu. Wanda suka yi yunƙurin guduwa 'yan sandan suka harbe su a ƙafa, suka saka musu ankwa ƙafa da hannu, kowannensu tare da zuba su a mota suka tafi da su. Husna saboda murna har da daka tsalle ta ɗane jikin Farhan tare da cewa alhamdulillahi, yau sai gida ko da ƙafar katako. Kuɗi masu yawa Farhan ya ba Iya wadda Umma ta bashi, sannan ya ce, "Iya, albarkacin taimakon mu zaki je aikin hajji bana. Sannan zan rushe wannan gidan na gina miki sabo." Iya har da rawa tana guɗa. Farhan ya dinga dariya. Iya har kunya ta bashi, gashi tana ta godiya da sa musu albarka. Iya ta ce, "Ubangiji ya kai ka gaban manzo. Alhamdulillah, dama jikana yana so ya yi aure babu gidan zama. Yanzu sai ya yi auren shi mu zauna tare. Dama cirani yake zuwa Abuja." Farhan ya ce shi ma za a bashi jari tunda bai yi karatu ba. Iya ta sake washe baki tare da cewa, "Allah ɗan nan. Duk haka mu kaɗai yanzu a yi haka?" Husna ta ce, "Hakan ma za a yi, Iya." Nan Iya ta sake yin buɗa tare da ɗaga hannu sama kamar mai kamfen tana cewa, "Alherin Allah ya kai muku." Sallama suka yi wa Iya, ta sake nemo musu mai mashin ya tafi da su police station can garin Sokoto. Mashin biyu ne amma Farhan ya ce ɗaya ya ishe su. Husna tana bayan shi. Sai kallon su ake yi duk inda suka wuce, wasu suna cewa 'yan bayarki ne. Ana tafiya a mashin Farhan wai shi dole sai Husna ta yi rungume shi, ita kuma ta ƙi yin hakan. Lokacin da suka isa police station har da galla mata harara, ita ma ta rama. Ya ce, "Ni ɗin?" Ya nuna kansa, ta ce, "I ɗin, za ki sani, bari mu koma gida." Murmushi ta tare da murguɗa masa baki. Report suka ƙara bayarwa da sauran abubuwa. Suka kira Umma tare da sanar mata komai. Umma ta dinga murna, sannan ta sanar wa iyayen Husna da sauran abokan arziki. Su Farhan sun fito. Dole ta fasa tafiya Dubai ta dawo gida, ita ma Allah ya sa ita ma ta dawo gida, Allah ya sa bata tafi ba. ‘Yan aiki ta sa aka shirya girke-girke da gyare-gyaren tarbar Farhan da Husna. Kowa murna, musamman Yafenda da Inna. Salma ce kaɗai ke takaici, ta rasa ina za ta sa ranta. Baffa da su Mama kuwa da suka ji, Baffa cewa ya dama ƙarya ce, plan ne kawai irin na Husna don kar ta taimake su. Ya san Husna da shegen wayan tsiya. Yafenda ce ta koya mata komai. Ya ga Yafenda ta siyi saniya har guda uku, ai dole Husna ce ta bata kuɗi. Su duka su da suka haife ta ta maida su banza. Ran Baffa ya sake ɓaci, har yanzu bai fara dafe manyan kuɗaɗe ba, dole ya ɗauki mataki. Farhan ko ya ce kawai za su dinga waya da 'yan sanda. Da ke sun san mai kuɗi ne shine za su yi abin da ya dace. Amma da a ce wani talaka ne sai dai a ji shiru ba a ɗauki wani mataki ba. Flight ya yi booking suka wuce Abuja. Husna tana gefensa tana ta murna. Sun sauka lafiya, already motocinsa suna jiransa da securities suka wuce gida. Husna ta kalli Farhan tare da cewa, "Securities ba su yi rana ba, ban ga amfaninsu ba. Allah ke tsare bawa kawai. Duk suna gidan aka sace mu baka ga ishara ba, shine yanzu ma suka wani zo. Ai inda ni ce korarsu zan yi kawai." "Sai ki kore su idan ke kika ɗauke su aiki," cewar Farhan. Ya furta yana dariya kaɗan. Ya wani baje a cikin motar yana isa da takama har da rufe fuska da magazine yana karantawa. Husna ta kalle shi ta yi dariya tare da cewa, "An ji kunya. Wa za ka yi wa izza yanzu? Mun gama shan gudu da kai, gwara ma ni kaɗai." Ta gwada yadda ya dinga kwara ihu a kan ya faɗo daga mota kurkura. Dariya ya dinga yi kawai sai ya rufe fuskar da jarida da ke hannunsa yana ta dariya. Husna tana gwada masa kalolin ihun da ya dinga yi. Farhan yana dariya. Ya ce, "Ke ai na taimaka, ba don na jefa ki a kurkura ba. Ai da tuni sun kama ki." Farhan ya ce, "Ai ke na taimaka. Da ba don na sa ki a cikin kurkura ba ai da tuni sun kama ki." Husna ma dariya dai ta ce, "Ban san kana da ƙarfi ba sai ranar.
Ka ga yadda ka ɗaga ni sama kamar ka ɗauki tsinke ko buhun auduga? Mazaje kenan, Farhan ya furta yana nuna kansa da kuri. Direba da ke jan su yana jin su yana ta dariya. Yanda Husna take ta yi wa Farhan tsiya. 'Yan aiki da 'yan uwa har baban Farhan tare da 'yan jarida sun taru a kan su Farhan, ana samu ana sannu da zuwa. Ya rungume abinsa, Abbi ya ce, "Na ji labarin komai. Alhamdulillah, ni ma tunda na ganka yanzu zan koma Qatar. Sai ka zo gaishe ni da matarka." Husna ta gaida abban Farhan, ya amsa da fara'a saboda shi duk mai son ɗansa Farhan to yana son sa a duniya. Haka 'yan aiki ma suka dinga gaishe su da Allah ya kiyaye gaba. Dangi da abokai duk sun zo. Yafenda da Baffa kuwa Husna ta kira su sun gaisa. Yafen da murna sosai, haka inna ma. Amma Baffa kuwa kawai Allah ya kiyaye ya ce. Shi da mama sam ba su wani yarda ba. Bayan komai ya lafa an sallami kowa har 'yan jarida, sai lokacin Farhan da Husna suka samu damar shiga fat ɗin Umma. Umma sai murna take yi, ta rasa inda za ta sa su ma. Sai da ta sa dole suka ci abinci da aka shirya musu. Sannan Farhan ya wuce ɓangarensa wanda ya ci uban gyara. Husna ma ta ga gyaran ya yi kyau, komai fes. Aikin Umma ne ta sani. Wanka suka yi da sallar la'asar, sannan kowa ya kwanta a ɗakinsa. Suka fara baccin huce gajiya. Tunda suka fara bacci ba su suka tashi ba sai ƙarfe 4. Husna wanka ta sake yi kasancewar ba ta sallah. Kwalliya ta zuba sosai cikin wata shadda 'yar gaske kamar yau ake ɗaura mata aure. Tana zuba ƙamshi ta fito main falon ƙasa. Ta zauna tare da kunna TV tana kallo. Ƙanshi ta ji ya cika falon ta ko'ina. Ta san waye ma, Farhan ne. Cikin ƙananan kaya marasa nauyi 'yan zamani sun yi mishi azabar kyau. Husna ta zuba mishi ido tana kallon irin kyan da ya yi. Shi ma ita yake kallo yadda ta yi kyau matuƙa ta tafi da imaninsa. Gefenta ya dawo tare da zama dab da ita yana ƙare mata kallo da idanuwansa masu matuƙar kyau da haske wanda suke ruɗe Husna. Da sauri ta janye idanuwanta a kansa tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Kunya duk ta kama ta, sai wasa take yi da yatsunta. Ganin yadda duk ta bi ta diririce, Farhan ya miƙe ya ce, "Na fita. Ba daɗewa zan yi ba. A dawo lafiya," Husna ta furta tana mamaki. Mutumin da ko magana baya yi mata. Husna tana mamakin mutumin da ko magana baya yi mata da kusa da ita ma baya zama, amma yau shine yake faɗa mata zai fita. Kallon da yake mata kwanakin nan ta kasa gane na menene, har su yi wasa da dariya. Lalle Farhan ya fara canjawa. Farin ciki ya lulluɓe Husna, lalle ko dai ya fara santa ne. Idan kuwa haka ne, da ta zama mai sa'a. Ita kaɗai ta kwanta saman kujera tana ta murna. Washe gari Husna ta koma makarantarta, tana zuwa normal, komai ya koma daidai. Kuma kullum sai sun yi hira da Farhan kafin kowa ya tafi bacci ɗakinsa. Farhan ji yake ina ma Husna ta dinga taya shi kwana. Ko a ƙasa zai kwanta ya bar mata gado ɗin. In dai har zai na ganin ta kusa da shi. Shi kanshi yanzu ya kasa gane kansa me yake damun shi akan Husna. Second baya iya yi ba tare da ya tuna ta ba. Har kasa bacci yake yi saboda tunanin Husna wata rana. Sannan yana so a ce tana kusa da shi yana kallon ta, ko ba za ta yi mishi magana ba. Ko ɓangaren Umma ta je to Farhan sai ya bi ta can ya fake da. Ko ɓangaren Umma Husna ta je, Farhan sai ya bi ta sai ya fake da cewa hira ya zo yi gun Umma. Yau ma tana falon Umma suna hira Farhan ya shigo ɗauke da sallama a bakinsa. Umma tana kallon sa inda yake faman kallon Husna kamar maye. Sannan in dai ba Husna ba ta ganin sa. Idan ya gaishe ta sai ya yi tafiyarsa, idan kuma da Husna yini yake yi a wajenta suna hira. Yau ma zama ya yi kusa da Umma yana facing ɗin Husna wacce take danna waya bata san ma yana yi ba. Muryarsa ta ji ya ce, "Umma, wannan yarinyar sai ta makance." Muryarsa ta ji yana cewa, "Umma, wannan yarinyar sai ta makance idan kika yi sake. An siya mata waya duk ta bi ta ishi mutane da danne-danne." Umma ta ce, "To ina ruwanka, kai wa ya hana ka? Ka bi ka sa mata ido. Wa ya kai ka danna waya?" Husna tana jin sa bata kula shi ba, tana can tana selfie. Baki ta turo ta karkace. Baki ta turo ta karkace ta ƙara danna hotonta.
Ɗaurin ɗankwalinta ta cire tare da gyara gashinta ta ɗauka ƙyas. Ganin abin da take yi Farhan bata sani ba, shi ma ya saita wayarsa yana ɗaukan ta. Duk style ɗin da ta yi kafin ta ɗauka shi ya ɗauka da wayarsa. Umma tana kallon sa duk abin da yake yi. Ta ce, "Kai, ɗaga min cinya ne." "Kai Umma na, ki ɗan ƙyale ni." Wayar Husna ce ta yi ƙara, ta ɗauka da sauri, ganin Baffa ne ke kira gabanta ya yanke ya faɗi. Kiran ta ɗaga sannan ta ce, "Ina yini, Baffa?" Ta cikin wayar ya ce, "Ba na buƙatar gaisuwarki. Kin bani kunya, kin wulaƙanta ni. Ina mahaifinki wai Yafenda ta fi ni. Har da bata kuɗi ta sayi shanu tiƙa-tiƙa tana kiwatawa. Ina ubanki ko sisi kin hana ni. Kina cikin daula, ni kin bar mu. Mu kin bar mu, wato mu mutu ko? Har da ƙaryar kidnapping. Duk mun gano ki. Auren ai ni na ga dama na aura miki shi ko? Na haka tunda baki san mutunci ba, wallahi na baki daga yau zuwa gobe ki dawo gida. Idan ba haka ba, ba ni ba ki. Na cire ki a cikin yarana." Mama tana gefe ta ce, "Yauwa, ni ma ta dawo gida, an haƙura da auren. Duk mu haɗu mu rasa gaba ɗaya." Husna hankalinta ya tashi, zuciyarta ta dugunzuma matuƙa. Za a raba ta da wanda take so. Sai da aka bari ta kamu da son Farhan mai tsanani. Ganin su Umma sun zuba mata idanu, sun san wayar da take yi ba abu mai daɗi ake faɗa mata ba. Saboda ga alama nan akan fuskarta. Husna ta buɗe baki da niyyar magana kenan, ta ce, "Baffa." "Rufe min baki munafuka, wacce ba ta ƙaunar iyayenta, wacce bata san darajar mu ba. Wallahi yau zuwa gobe na baki. Matuƙar baki dawo gida ba, sai na zo a gaban mijin naki da uwar tasa da kike jin tsoro. Na ci musu mutunci." Ƙit ya kashe wayarsa. Husna ga lalatai tana kallon wayar, ta san Baffa zai iya komai akan kuɗi. Dole ta bar gidan nan, ba ta so mutuncinta da na iyayenta ya zube. Idan Baffa ya zo ya yi tijara, ai kuma ba girma, ga Umma tana son su, tana ganin girman su. Idan Farhan ya ji ai ƙara tsanarta zai yi. Gwara tun kafin harka ta lalace ta tafi gida kawai ta koma Kano ya fiye mata. Idan kuma ta je wajen Yafen da nan ma kes ne sabo. Umma ce ta katse mata tunanin da cewa, "Husna, lafiya?" Murmushin yaƙe kawai ta ce, "Lafiya Umma, Baffa ne ke faɗa min wani babban abokinsa da ya yi accident." "Allah sarki, Allah ya kiyaye gaba," cewar Umma. Daga ita har Farhan ba su kawo komai ba. Tunda Husna ta gama waya ta kasa sukuni har Farhan ya fita. Daga ita sai Umma. Husna ta ce, "Umma, dan Allah ina so zan je gida Kano. Amma wannan sirrinmu ne, kar ki faɗa wa Farhan. Matsala ce ta taso ta family, amma dan Allah kar ki tambaye ni menene. Ba zan iya faɗa miki ba yanzu, sai idan na dawo." Umma ta ce, "Ni na san akwai matsala Husna, yanayin wayar da kike yi ɗazu ba abin da kika faɗa mana ba ne. Ba komai, ki je, na bar ki, kuma insha Allahu har ki dawo Farhan ba zai sani ba. Zan ce masa ni na ce ki tafi gida ki ga danginki. Kin gane?" Farin ciki ya kama Husna tana ta godiya. Umma ta ce, "Ba komai Husna, na san ai kowane family ba sa rasa matsala. Amma ki bar wa Farhan note a paper saboda kar ya ce an raina shi. Sannan Husna, ki dawo da wuri ko saboda karatunki. Ki yi kwana 3 ko 4 ki dawo, kin ji?" To kawai Husna ta ce, ta san maybe har abada ba za ta dawo ba. Da ƙyar ta iya ɓoye hawayenta ta wuce ɓangaren su ta shirya akwati biyu na kaya, komai na buƙata sai da ta haɗa abinta. Ko hirar da suke yi da Farhan bata fito ba, yana ta jiranta har ya gaji ya leƙa ɗakinta yana tambayar ta lafiya, saboda yanda ya ga idonta ya kumbura sintim ya yi jajir. Ƙarya ta mai ta ce kanta ne yake ciwo. Paracetamol ya bata da kansa ta sha ta kwanta, ya gyara mata kwanciya tare da kashe mata wutar ya tafi ɗakinsa. Ya fara sana'ar tunanin Husna, yana jin ƙaunarta tana ratsa shi. Washe gari Husna bata iya bacci ba, ta shirya da sassafe. Ummi ta ce ta bi jirgi kawai, ta sa direba ya kai Husna airport ta shiga jirgi. Sai Kano, ko karyawa bata yi ba. Farhan bai san me ake yi ba, yana can yana ta bacci. Umma ita kanta bata san Husna ta tafi kenan ba. Tana tunanin ai kwana 3 za ta yi ta dawo. Sai da Farhan ya yi wanka ya Sai da Farhan ya yi wanka, yau kwalliya ta musamman ya yi, wacce ya san zai burge Husna. Ya fito amma shiru, ko ina bai ganta ba. Ya duba ko ina ba ta nan. Yana duba falo ya iske ya guntuwar fefa an yi rubutu kaɗan a jiki kamar haka. Assalamu alaikum, na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Na san ba ka so na kuma ba za ka taɓa so na ba. Musamman yanda aka baka ni sadaka a banza. Allah ya gani na yi iya biyayyar da zan iya, na tafi. Ba za a ƙara gani na ba har abada. Ka auri wacce kake so daidai ajinka. Kar ka neme ni a gida domin ba a gida zan koma ba. Kar ka neme ni a gidanmu domin ba gida zan koma ba. Daga Husna. Yana gama karantawa ya fita a fusace ɓangaren Umma. Hankali a tashe ya ce, "Umma, kin gani?" Ya nuna wa Umma takarda ta karanta. Tunanin Umma Husna tsokanar Farhan ta yi don ta gwada shi, sai ta ce, "Ai ta faɗa min, na san da tafiyar. Ni ce ma na ce ta je saboda ba ka son ta. Me Husna za ta zauna yi maka? Ba ka son ta, aiki ba ka zuwa. Ba wani neman kuɗi, me za ta yi da kai?" Farhan idonsa ya jajir, hankalinsa ya tashi matuƙa. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Amma Umma," sai kawai sai sulale ya faɗi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.